Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 20 mun sai ne inda Binta ta maso kusa da kawarta ta ce, "Ƙawata, bari in faɗa miki gaskiya, ba dole ne Salim zai je gidanku ya aure ki ba. Kawai zai kai ki wurin iyayenki ne ya aje ki, sannan ya shaida musu cewa ya yafe miki. Idan ya tafi ba zai sake dawo ba. Ga shawarata, tunda kina son shi, idan kuna tare da shi a wurin da ba kowa kamar ofis ɗinsa, sai ki dinga nuna masa wasu sassa na jikinki har hankalinsa ya tashi.
Gamo, gamo, farin gani.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk kake gumba zai min nisa ba.
Idan kika yi nasara hankalinsa ya tashi, sai ki dinga goga masa nonuwanki, ke kuma sai ki sake jikinki, ki bashi kanki ya yi duk abin da zai yi da ke. Idan kina yin haka kuma kun kasance ku biyu ne, idan Allah ya baki nasara sai ya nema ya kwanta da ke, daga nan sai ki samu juna biyu. Kawata, tunda kin dage kina son Salim, dole sai kin yi haka, domin idan ba za ki taɓa samun Salim ba, sai dai ki dinga bibiyansa, shi kuma yana dinga binki a hankali. Sa'adat ta ce, "Kawata, ban taɓa sanin namiji ba sai shi, kuma lokacin da na bashi kaina domin lokacin ban da wani kamar sa, haka nan ma shi ma bai da wani kamar ni. Amma kina gani idan na yi haka kuma na samu juna biyu, kina gani ba zai ƙyale ni ba?" Binta ta ce, "Ko da ya ƙyale ki, amma akwai yaro a tsakaninku ko? Dole zai kula da yaron, kin ga ba ku rabu ba kenan. Sa'ada, sau da dama maza suna dinga min magana a kanki domin kina da kyau, duk ɗa namiji sai ya koka. Idan kin tsaya a gaban Salim dole sai hankalin shi ya tashi." Sa'adat ta ce, "Kawata, Salim da kike gani, na gaya miki shine kaɗai na taɓa kwanta da shi, in babu shi ba kowa, sai na gani kwanciya da shi ba wani abu ne a gabansa ba. Ni kuma ina tunani idan haka ya faru zai iya shiga cikin damuwa, domin na tabbatar wancan da ya yi mata alkawari cewa zai aure ta ba zai mata kishiya ba, za ta iya guje masa. Kin ga zai shiga damuwa kenan. Ni kuma ina son Salim ba don komai ba. Ba zan iya bayyana yadda nake son shi ba, ba na so ya shiga cikin wani damuwa ko ya shiga cikin wani hali. Kawai so nake na gan shi kullum yana cikin farin ciki, sannan muna tare da shi. Tunda kika ce zan yi haka, kuma na tabbatar zan shawo kan shi, ba wanda ya san Salim kamar ni a duniya yanzu. Na san yadda zai masa har ya kwanta da ni, amma abin da nake guduwa shine kar ya yi min ciki sannan salo ya canja. Ni dai a sanin da na yi masa ba zai taɓa bari na idan na samu ciki ba, sai dai zai iya aure wancan ya bar ni, kuma alkawarin da ya mata cewa ba zai mata kishiya ba." Binta ta ce, "Tunda kin san yadda za ki sa ya kwanta da ke, ai shi kenan, domin na tabbatar miki cewa wancan da ya yi mata alkawari cewa zai aure ta ba za ta taɓa yadda ya aure ki ba. Bari in baki misali, yanzu idan kika je kika samu iyayenki da juna biyu kika ce musu na Salim ne, kina gani ba za su ji daɗi ba? Za su ce kin yi ƙoƙari. Ba ruwanki da wancan da ya mata alkawari. Abunda a gabanki shine ya za ki yi ba za ku rabu ba. Na tabbatar cewa Salim yana da hankali, ba zai taɓa barinki idan ya miki ciki ba. Ki yi amfani da wannan dama ki taimakawa kanki." Sa'adat ta ce, "Kawata, zan yi tunani a kai." Binta ta tafi ta barta ta ci gaba da aikinta. Bayan da Al'amin ya isa gidansu Mubinat, ya yi sallama, Halima ta amsa. Mubinat tana kwance a cikin ɗaki, sai ta ji muryan Al'amin sai ta fito. Ta aiki Halima zuwa kasuwa. Bayan da Halima ta tafi, Mubinat ta maso kusa da Al'amin ta ce, "Na ce maka na ɗauke ka kamar ɗan uwana ne a gare ni. Me yasa kake min haka? Al'amin, me kake so in baka ka taimaka min? Ka faɗa min abin da zai ɓata min rai da Salim, domin ban ga abin da zai ɓata min rai a wurin Salim ba."
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin
Na ce maka ka taya ni sa masa ido yadda yake gudanar da rayuwarsa. Na je ofis ɗinsa ba kowa sai shi kaɗai. Hankalina ya tashi, na rasa me zan ce masa. Al'amin, dole ka gaya min abin da zai sa raina ya ɓace da Salim. Al'amin ya ce, Hajiya, ba zan ɓoye miki ba. Na san Salim, ya san ni. Zan iya ce akwai dangantaka tsakaninmu da shi. Na ɗauki alkawari ne kawai zan taimaka miki. In babu ba zan taɓa yin wannan abin da kike so ki sani ba. Sai dai in rufa masa asiri ko da akwai wani manufan da yake binki da shi. Balle ma Salim mutumin kirki ne. Na san baki gama sanin Salim ba ne shi ya sa. Ni dai kamar yadda na gaya miki a baya cewa zan yi ƙoƙari shi ne nake yi. Tunda a can baki ga abin da ya ɓata miki rai ba, gaskiya zan iya ce ba komai. Ni dai na miki alkawari ne shi ya sa nake yin haka. Duk wanda ya saɓa alkawari munafiki ne shi. Duk wanda ya saɓa alkawari ba mutumin zama ba ne. Hajiya, ta yaya zan yi wasa da hankalinki ko na yi wasa da alkawarin da na ɗauka miki? Zan taya miki neman sanin ko yana neman mata ko baya yi. Kamar yadda na faɗa miki a baya, baya neman mata. Ke ne kaɗai budurwansa, ke ne kaɗai wanda yake shirin aura. Amma akwai wasu abubuwan da ya kamata ki ga da kanki ba sai an faɗa miki ba, domin ki ga kuma ki san yadda za ku shawo kan abubuwan. Kuma ku san yadda za ku shawo kan abun a tsakaninku ba sai wani ya shiga cikin lamarin ba. Abin da ya sa na ce ina so ki ga da idonki shine da shi kuma ku yi magana ku warware matsalan. Idan ba ku warware matsalan a tsakaninku ba, zan iya ce ba amfanin zaman ku tare ko in ce ba amfanin ki aure shi. Ba wani abu ba ne kuma za a iya samun matsala idan ba ku fahimtar da juna ba. Ni dai na tabbatar miki cewa Salim mutum ne wanda za ki ji daɗin zama da shi domin yana da hankali da kuma sani ya kamata. Mubina ta miƙe tsaye ta ce, Al'amin, kana daɗa sani cikin kokonto. Abin da nake so da kai shine ka gaya min abin da zai ɓata min rai da Salim, shine kawai nake so na ji. Mubina ta ji wayar tana ringin. Assalamu alaikum masoyi kuma ɗan uwana na kaina, ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam ya shugaban zuciyata kuma ‘yar uwata na kaina, Salim ya amsa. Yanzu haka ina hanyar zuwa gida ne in same ki. Ka haka kawai na ji ina so in ganki. Mubina ta ce, masoyi, ina maraba da zuwanka. Bayan da sun kammala wayar, Mubina ta ce, Al'amin, Salim yana hanyar zuwa kuma bana so ya san na san ka. Yanzu za ka tafi, zan same ka ko kuma ka same ni idan mun kammala hiranmu da shi. Al'amin ya ce, ni ma bana so ya san na san ki. Mubina ta shiga ɗaki ta ɗauki 20,000 ta bashi, ta ce karɓa wannan. Ta ce karɓa wannan ka je ka saya abin da kake so, ka san yayanka baya nan, baya gari. Al'amin ya ce na gode, ya tashi ya tafi. Yana fita daga gidan su Mubinat ya tsaya a bakin titi yana neman abun hawa. Salim ya hango shi ya tsaya ya ce, Al'amin, me kake yi a nan? Al'amin ya firgita ya ce, wallahi yaya na ji tsoro. Al'amin ya firgita ya ce, wallahi yaya ka ban tsoro. Na zo nan layi ne domin zan duba wani gida a nan in ga yadda aka ginin gidan, kuma bana so mai gidan ya sani na zo na duba gidan. Salim ya yi dariya ya ce, Al'amin kenan, ka samu ka gani? Eh, na gani. To idan ka je gida ka je shago To idan ka je gida ka je shagona ka samu ɗaya daga cikin ma'aikatana ka ce masa cewa ka zo, zai baka sako ka aje min a gida, zan zo in same ka. Salim ya tafi, Al'amin kuma zuciyar shi ya sanyi yana kallon Salim har ya shiga gidan su Mubinat.
Shelanta ke kin samu gangariya, ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, take soyayyar ba zan baiwa kowa ba.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 22.